Kanin labaran duniya. Za mu cewa Najeriya, wata ƙungiya mai zaman kanta ta ce kimanin garuruwar arewacin ƙasar sama da 80 ne ke hannun mayaƙan ISWAP masu ikirarin jihadi. Uganda ta ayyana murkushe cutar Ebola da ta sake kunno kai a ƙasar shekarar ta gabata. A yau kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ke nazari kan ƙarar da aka shigar da Isra'ila akan aikata kisan ƙare dangi a Gaza, tare da tantance irin girmar ɓarnar da ta yi a yankin. To ga labaran daki-daki. Wata ƙungiya a Najeriya, Christian Rights Agenda, ta bayyana cewa akwai wasu yankuna guda 80 a ƙasar da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP, wadda da dama na rayuwa ne cikin halin biyan su haraji domin su zauna lafiya. Koya masana ke kallon wannan yanayi da al'ummar yankunan ke ciki? Squadron Leader Aminu Bala Sakkwato masanin tsaro ne kuma ya mana tsokaci a kai.
Abubuwa ne wani lokacin mun ɗauki harkar tsaro kamar siyasa, to kuma ba siyasa ba ce, ta yaya za mu tsira tare shi nake gani. Amma wannan abubuwa da ake yi a zo a cewa kuma 80, ya za su yi har sun ka tara su kai 80, ina suka samu wannan masaniya? Su gaya ma mutane, kaga sai a karu, domin tare ake, kuma duk abin da ya same mu ya samu sauran jama'ar Najeriya, ya same su ma kansu. Saboda haka ni gaskiya abin nan nawa na son a ce su su hito su yi mana bayani kan wannan abu, mu karu kuma mu tare mu ga cewa mun maganta wannan abin. Tunda wannan ƙasa ba ta musulmi kaɗai bace, ba ta kiristoci ɗaya bace, ƙasa ta wadda cuɗanni cuɗe ka. Kun ba mu in muka ce mu ci gaba da irin waɗannan abubuwa, ba za mu kai ga abin ga mu ci zarafin wannan rashin samun zaman lafiya ba. Saboda ka ce kana da wata masaniya kuma tare ake, kuma baka yi bayani akan wannan abubuwa. Idan kuka yi bayani kuka ce ga abin da aka yi musu, kaga sai a haɗu tare a zo a yaƙi da wannan abin. Hanya ce ma an dai suna ta gaskiya ce, kaga za a samu mahita.
Squadron Leader Aminu Bala Sokoto mai ritaya kenan. 'Yan gudun hijira a jihohin Borno da Benue na tarayyar Najeriya suna fuskantar matsanancin yunwa ko kuma matsananciyar yunwa sakamakon rage ayyukan mahimman hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da ayyukan hukumar jinƙai ta majalisar da kuma hukumar samar da abinci. Ana danganta wannan matsala da kuma baya da aka samu na kusan dala miliyan 60 na kuɗaɗen tafiyar da su biyo bayan matakan da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka da suka hada da dakatar da ayyukan hukumar bunƙasa ƙasashe ta USAID. 'Yan gudun hijira a sansanin Muna na Maiduguri a jihar Borno sun shafe watanni cikin matsanancin yunwa sakamakon janyewar tallafin abinci, inda shugaban sansanin Abacha Mustapha ya ce sama da mutane 40,000 na wahala kafin su samu abinci, a yayin da da dama suka koma bara. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula 18 a Najeriya sun bayyana damuwarsu akan abin da suka kira ƙoƙarin gwamnati mai ci na rushe jam'iyyun ƙasar ta maida wato tare da maida ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya tilo. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar a ƙarshen mako, sun ce za su lamunci matakin ba za su lamunci matakin ba, domin a cewar su duk wata demokradiyya da babu 'yan adawa ba demokradiyya ba ce. Auwal Musa Rafsanjani na daga cikin waɗanda suka sanya hannu a sanarwar ta haɗin gwiwa, ga kuma ƙarin hasken da ya mana.
To mun fito mun ba da wannan sanarwa ne don mu nuna koke-kokenmu da kuma koke-koken da jama'a da suke bayyanawa a Najeriya kan jam'iyyar gwamnati mai ci take ta fafutukar ganin cewa ta murkushe duk wani ko kuma duk wata jam'iyyar adawa ko kuma ƙungiyoyin da suke nema a kawo gyara. Maganar kawo tarzoma a cikin jam'iyyun adawa da ake zargin gwamnati mai ci tana yi, ko kuma a yi amfani da kuɗi ko kuma a yi amfani da jami'an tsaro don a tarwatsa waɗannan jam'iyyu, mu muna ga cewa ba daidai ba ne, kuma dole ne a tashi tsaye a yaƙi wannan rashin gaskiya da adalci da ake. Dole ne a tashi tsaye a tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba a gurgurta ta ba. Dole ne a tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a dama don su bayyana ra'ayinsu, ba wai kawai a ce lalle sai a cikin jam'iyyar gwamnati za su tsaya ba. Ba lalle ne a ce wai dole ne sai ka yi jam'iyyar gwamnati mai ci ba. Wannan ba tsari ba ne, wannan ba daidai ba ne.
Auwal Musa Rafsanjani kenan. To yanzu za mu leƙa yankin Sahel. Bayan arewaci da tsakiyar ƙasar Mali, yanzu ƙungiyar ta'addanci ta JNIM ta faɗaɗa hararanta zuwa yammacin ƙasar, musamman ma yankin kan iyakokin Mali da Murtaniya da kuma Senegal. Cibiyar nazari da bincike ta Timbuktu, wadda ta bayyana hakan cikin wani rahoto da ta fitar a wannan Litinin, ta ce masu ikirarin jihadin na ƙoƙarin kutsawa gabashin Senegal. Bakari Sambe shine daraktan cibiyar ta Timbuktu.
Oui, on le voit parce que le JNIM est dans une logique d'augmentation exponentielle des attaques violentes dans la région de Kayes, qui n'est pas n'importe quelle région, qui est la région qui relie Bamako au Sénégal avec des routes d'approvisionnement le reliant au port de Dakar, qui est crucial dans l'économie et dans l'approvisionnement de Bamako et du Mali de manière générale.
Wannan haka yake saboda ƙungiyar JNIM ta tsananta kai hare-haren wuce gona da iri a yankin Kayes, wanda yanki ne da ya haɗa Bamako da Senegal, kuma ke zama muhimmiyar hanyar isar da kayayyaki tsakanin Mali da tashar jiragen ruwa ta Dakar, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da wadatar Bamako da ma Mali baki ɗaya.
Et le JNIM a multiplié par 7 ses actions violentes entre 2021 avec les routes d'approvisionnement le reliant au port de Dakar, qui est crucial dans l'économie et dans l'approvisionnement de Bamako et du Mali de manière générale.
Kuma JNIM ta ƙara tsananta ayyukanta na ta'addanci a tsakanin shekarar 2021 zuwa 2024 a yankin Kayes, inda ake kai wa jami'an tsaro hari da kai hari kan ayarin motoci da ke kan hanyoyi zuwa Bamako, yayin da ake ganin karuwar hare-hare a kewayen birnin.
Et le JNIM a multiplié par 7 ses actions violentes entre 2021 et 2024 dans la région de Kayes, en ciblant les forces de sécurité, en s'attaquant aux convois sur les axes routiers vers Bamako, et aussi aujourd'hui des attaques qui se multiplient aux alentours de Bamako, sans oublier ce qui s'est passé en 2022 avec l'attaque spectaculaire dans le camp de Kati.
Kada a manta da mummunan harin sansanin Kati a shekarar 2022.
Fassarar kalaman Bakari Sambi. Har ila yau muna Mali da akalla 'yan kwangila huɗu da suka ɗauki ɗaruruwan mutane aiki a kamfanin haƙar zinari na Barrick Gold a Mali sun fara sallamar ma'aikatan biyo bayan shekaru 2 na rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin sojin ƙasar, lamarin da ke alamta cewa har yanzu da sauran rina a kafa a game da rikicin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Rahotanni sun ce wasu daga cikin 'yan kwangilan sun ce kamfanin Barrick ya shafe watanni bai biya su ko da sisin kwabo ba. Tun a watan Janairu da aka dakatar da aikin haƙar zinari a yankin Loulo-Gounkoto, inda kamfanin Barrick ya fi samun ma'adinin, bayan da gwamnatin ƙasar ta ƙwace ɗimbin zinari daga mahakar, tana mai zargin kamfanin da kaucewa biyan haraji. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Uganda ta kawo ƙarshen cutar Ebola bayan watanni 3 da samun labarin sake ɓallarta a cikin wani jami'in lafiya da ta yi a watan jami'ar lafiya kenan ta yi ajalinta, kamar yadda hukumomin suka tabbatar a Kampala, babban birnin ƙasar. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
An dai tabbatar da kawo ƙarshen wannan cuta ne bayan da aka ɗauki kwanaki 42 ba tare da sake samun koda mutum guda da ya kamu da ita ba. A farkon watan Maris ne ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar da sanarwar cewa mutum 10 aka tabbatar sun kamu da wannan cuta, inda ta yi ajalin biyu daga cikinsu. Ebola ta zama wani abu mai kama da alaƙaƙai ga al'ummar Uganda, kasancewar tana ɗauke da manyan dazuka da masana ke ganin su ne ma'aji ga ƙwayar cutar. Barkewar cutar ta baya-bayan nan, wacce nau'in ƙwayar cutar Sudan ta haifar, ita ce ta tara tun bayan da ƙasar ta samu ɓullar cutar ta farko a shekara ta 2000. Uganda dai na maƙwabtaka da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wadda aka samu rahoton cewa gwamman mutane ne suka kamu da Ebola, inda a tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020 ta yi ajalin mutum 2,300.
A yau Litinin jami'an tsaron gaɓar ruwan Tunisia suka gano gawarwakin bakin haure takwas bayan da jirgin da suke ciki ya nutse a hanyarsa ta zuwa Turai, kamar yadda wani babban jami'in tsaro ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters, da ya kara da cewa an ceto wasu mutane 29. Jirgin ya nutse ne a gabar ruwan birnin Ababwed kusa da Sfax, yankin da bakin hauren daga nahiyar Afirka ke amfani da shi wajen tsallakawa Turai. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta fara tantance irin girman barnar da Isra'ila ta yi a Gaza, yayin da ta fara zaman sauraron karar da aka shigar gabanta don buƙatar a tilastawa Isra'ila ta yi aiki kafada da kafada da hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Cikin makonni 6 da Amurka.
An kuma buƙaci kotun ta fayyace irin tanadin da ya kamata Isra'ila ta yi a Gaza na taimakawa fararen hula ƙarƙashin doka. Ammar Hijazi, jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi jawabi dalla-dalla a game da halin tagayyara da Falasɗinawa ke ciki yanzu haka a Gaza.
Starvation is here. Humanitarian aid is being used as a weapon of war.
Yunwa ta yi katutu a nan.
9 of every 10 Palestinians have no access to safe drinking water.
Abokan rikicinmu na amfani da hana shigo da abinci a matsayin makami. 9 cikin 10 na Falasɗinawa na fama da yunwa da rashin abinci.
Storage facilities of the UN and other international agencies are empty.
Rumbunan adana abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi karkaf.
More than 12,500 wounded Palestinians, including thousands of children, now require medical evacuation to have a chance at life.
A yanzu haka sama da Falasɗinawa 12,500 na buƙatar a fidda su daga yankin don ba su taimakon lafiya na gaggawa.
Ita ma a nata ɓangaren, Elinor Hammarskjöld, jami'a a ɓangaren shari'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ya zama dole Isra'ila ta yi biyayya ga dokokin duniya, tana mai ƙarin haske kan tanade-tanaden dokar da ya zama tilas Isra'ila ta yi biyayya gare su.
These obligations
Include the following obligations under international humanitarian law. The overarching obligation to administer the territory for the benefit of the local population, the obligation to agree to and facilitate relief schemes, the proper working of all institutions devoted to the care and education of children, and the obligation to maintain the medical and hospital establishments and services, including those set up by United Nations entities.
Dokokinmu sun tanadi shata iyakar yankin Gaza da kuma duba yadda za a tallafa al'umma, samar da shirye-shiryen samarwa da jama'a sauƙi, tabbatar da ingantuwar samar da abinci, tsaro da kuma ilimi, musamman na ƙananan yara, da kuma tabbatar da kare lafiya da rayukan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kawo yanzu yaƙin ya kashe mutane sama da 52,314 a Gaza.
A gaida Rukayya. Kasashen Spain da Portugal sun gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki na gama gari a wannan Litinin. Lamarin da ya janyo tasgaro akan harkar sufuri, ya haddasa cunkoson motoci tare da jinkiri ga matafiya ta jiragen sama. Ma'aikatan lantarki sun yi ƙoƙarin maido da wutar, amma hukumar lantarki ta ƙasar Spain ta ce ɗaukewar wutar, wadda ba a san musabbabinta ba, ba zai ɗauki tsawon sa'o'i 6 zuwa zai ɗauki tsawon sa'o'i 6 zuwa 10 kafin a shawo kanta. Mahukuntan sun ce watakila harin yanar gizo ne ya haddasa matsalar. A yau Litinin shugaban Rasha Vladimir Putin ya ayyana tsagaita wuta na tsawon kwanaki 3 a watan Mayu a yankin watan a yaƙin kasarsa da Ukraine, domin gudanar da bukukuwan cika shekaru 80 da nasarar da sojojin tarayyar Soviet da ƙawayenta suka samu a yaƙin duniya na biyu. Fadar gwamnatin Rasha watan Kremlin ta ce tsagaita wutar ta sa'o'i 72 za ta fara ne daga ranar 8 zuwa 9 ga watan Mayu, lokacin da shugaba Putin zai karɓi bakuncin jagororin ƙasashen duniya, ciki har da shugaba Xi Jinping na China, domin gagarumin bikin tunawa da nasarar da suka samu akan sojojin Nazi. Gawarwakin mutane akalla 68 aka yi nasarar ɗaukowa daga ƙasashe watan ƙarƙashin baraguzan ginin da harin Amurka ya rusa a arewacin Yemen. Harin da ya shafa wani ɓangare na ginin cibiyar 'yanci ranin ƙasashen Afirka. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Cikin makonni 6 da Amurka ta shafe tana lugudan wuta a sassan Yemen da nufin masa lamba ga 'yan tawayen na Houthi masu samun goyon bayan Iran da kuma suke mara baya ga Falasinawan da ke yaƙi da Isra'ila a Gaza. Wannan harin shine mafi muni da aka gani, duk da cewa ko a baya hare-haren kan shafi ɗimbin fararen hula, amma a wannan ne karin farko da ya ritsa da ɗimbin 'yanci rani har mutum 68. Wani gidan talabijin na Almasira mallakin 'yan tawayen na Houthi a Yemen da ya haska yadda harin na Amurka ya barna a sansanin ya nuna yadda gine-gine suka danne tarin 'yanci rani, yayin da da dama daga cikin mamatan suka rasu wasu sassa na jikinsu saboda ƙarfin harin na makami mai linzami. Kafar Reuters da ta nemi ji daga bakin ma'aikatar tsaron Amurka game da harin ta rawaito mahukuntan ƙasar na cewa babu buƙatar bayar da hujja kan inda suka kai hari ko kuma bayar da masaniya kan inda za su kai hari a kowace ƙasa.
Ƙasar China ta buƙaci ƙasashen India da Pakistan su dakatar da musayar harin ƙananan makamai da suka ƙaddamar a daren jiya. Duk da cewa ƙasar India ta ce ta kai harin ne akan 'yan ta'adda da ke kan iyakar Pakistan a cikin dare na huɗu ana takaddama. Wanda hakan na zuwa bayan kai mummunan hari kan masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a makon jiya. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Bayan harin da aka kai a ranar 22 ga watan Afrilu da muke ciki, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 26, ƙasar India ta bayyana mutane biyu daga cikin ukun da take zargi 'yan Pakistan ne. Ko da yake Islamabad ta musanta cewa tana da hannu a ciki, wanda ta buƙaci a gudanar da bincike. Harin ya haifar da ɓacin rai da baƙin ciki a India mai rinjayen Hindu, tare da yin kiraye-kiraye kan ɗaukar mataki kan Pakistan, wacce New Delhi ke zargi da bayar da kuɗaɗe da ƙarfafa ayyukan ta'addanci a yankin Kashmir, yankin da ƙasashen biyu ke ikirarin nasu ne ake kuma gwabzawa a kai. Kasashen da ke da makaman nukiliya sun kaddamar da wasu tsauraran matakai a kan juna, inda India ta yi watsi da yarjejeniyar ruwa na Indus, sannan Pakistan ta rufe sararin samaniyar ta ga kamfanonin jiragen sama na India. Ko a kwanaki 2 da suka gabata, an shafe tsawon dare ana musayar wuta tsakanin dakarun India da Pakistan a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu ke takaddama a kansa.
To a gaida Aisha Kabara. A karo na farko a yau Litinin Koriya ta Arewa ta tabbatar da cewar ta aike da dakarunta don taimakawa Rasha a yaƙin da take da Ukraine a ƙarƙashin umarnin shugaba Kim Jong-un, inda ta ce ta taimakawa Rasha wajen kwato yankunanta da Ukraine ta karɓe.
To madalla, yanzu lokaci ne na sharhin jaridu. Nasir Sani shi ma ya baje su a nan. Barka da zuwa, Nasir.
To za mu leƙa ne wato da wani, za mu leƙa kan wani labari ne babba gingime mai wadda ƙasashen Turai jaridun sun karkata a kai a yayin da aka samu katsewar wutar lantarki a dukkanin kudancin Turai yanzu haka. Dukkanin kafofin yaɗa labaru na TV ne, na rediyo da jaridun Duk sun katse sun
Duk sun katse. Ballantana kuma a maganar yanar watan dandalin sada zumunta.
Shine kuma. To sai kuma mu koma Najeriya a mu dubi jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a can, inda ta wallafa labarinta akan cewa rundunar sojin ƙasar ta ce dukkanin farar hula da aka yi mishi hukunci na duka, da sojoji suka mishi duka akan ya sa kaya na soja, to wannan laifi ne.
Watan laifi ne soja ya ganka da kaya irin na soja ya kama ka ya make ka.
Yawwa.
Yanzu wa masu sa irin waɗannan kaya ba za su sun daina cin na jaki kenan.
A'a, za su ci, saboda wannan dokar da ta asasa hukunci a kai ita ce wacce ta ce duk wanda aka kama shi kuma zai samu ɗauri a gidan yari.
Eh, to amma ba za a mai duka ba.
Ba za a bar duka kan hanya ba.
To Ba zai ci na jaki ba kenan.
Kwarai da gaske. To shugaban sashen hulɗar sojoji da fararen hula na rundunar ce, Manjo Janar Gold Chibuisi, ya bayyana cewa rundunar ta ɗauki matakai akan dukkanin soja da aka kama yana dukan farar hula akan ya sa kayan soji. Ya kama shi ya miƙa shi ga ofishin da ya kamata.
Shi kenan.
A can rundunar su shikenan, magana ta ƙare.
Lallai ai an haɗa su da aiki ke da kuma.
To shine sai jaridar Punch ita ma ta Najeriya, wadda ta wallafa labarinta akan yadda wani ɗan gwagwarmayar rajin kare muhalli a Najeriya, Muladi Sharif, ya buƙaci gwamnatin jihar Delta da ta wato sunkuya wajen shimfiɗa turbar masana'antu a jihar da kuma samar da masana'antu da za su riƙa sarrafa kaya na ruwa da ake samu kamar kifaye, kwaɗi ne da shauransu. Wannan hanya ce wacce Yau.
Za a samu kifin gwangwani, Kwaɗin gwangwani da sauran
To ka gani. To sai jaridar wato Egypt Gazette ta ƙasar Masar kenan, wadda ta wallafa labarinta akan wata nasara da Masar ta samu na karɓar bakoncin babban taron hukumomin filayen jiragen sama ta duniya wadda za a yi a shekarar 2027. Babban taron dai, kamar yadda waɗanda suka sani suka sani kenan, akan duba harkokin sufuri ne na jiragen sama, yadda yake gudana, ci gaban da aka samu da kuma 'yan matsalolin da suke da kamatar a duba a yi gyara a kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Nasir Sani.
To sanda aiki.
To yayin da yajin aikin malaman makarantu na kwanaki 4 da aka yi a ƙasar Kamaru ya haifar da matsala tare da fito da ƙorafe-ƙorafen da malaman ke yi, wakilinmu na Garwa, Lirwani Shehu Usman, ya duba mana yadda lamarin ya kasance.
Matsalar da ke tsakanin gwamnati da malaman makarantu na ci gaba da haifar da taskaro ga harkar ilimi a ƙasar. Busa Benjamin shine kwamishinan ilimi na Arewa.
Nous sommes dans une situation où
Yajin aiki game da ilimi ko na kwana ɗaya ne yana tasiri, balle na kwanaki. Mun san irin illar da ya haifar mana a shekarar da ta gabata. Yanzu haka duk ƙasar nan mu ne baya.
Booster nos résultats.
Jibrin Muhammad, shugaban makarantar sakandare da ke Jalingo, ya ce yajin aikin da farko ba su fahimci irin illar da zai haifar ba.
In arewa nan wayo aka yi musu. Yan kurmi sai su shiga aji su karantar da yara, daga baya sai su fito suna ɗaukan foto suna nuna kan ba su karantarwa. Wannan kuma shi mutane suka ɗauka da gaske ne, an kama ka yi shi da ƙarfi da gaske ba karantarwa sam sam a lokacin jarraba a nan arewa yara ba su dalili wannan ne ya sa mutane suka dan ja baya da wannan kiran da aka yi.
Duba da irin koma baya da yajin aikin ya haifar ga ɗalibai a shekarar da ta gabata, yasa na tambayi Ahmadu Ahidjo, ƙaramin darakta a ma'aikatar ilimi.
Yajin aiki wanda aka yi, abin din ya dame mu, ɗalibai ne suke shan wahala, kuma ka san a ɗare wannan akwai ci baya ta shashin karatu. Shine muka ce bai kamata ba, za mu shiga wannan yajin aiki zai kawo mana koma baya, dama muna nan a baya.
Wani kira kake da shi?
Abu ɗaya muke fata, malamai da ɗalibai duka komar da hankali su duka a karatu. A yi karatu saboda a ƙarshen shekarar nan mu samu sakamako mai kyau. Mu muna da program nan shine Bridge the Gap, Change the Narrative.
To koya masana irin su Yawale ke ganin lamarin?
Yajin aikin nan ba ko menene ya jawo shi ba, sakaci daga shugaban kasa ne. Lallai an tabbata ko wani minista yana da ainihin huruminsa a duk duniya. Ilimi ne shine gaban, shine kolulon komai. Lokaci ne na exame na yara, an yi ma malamai riko sakainan kashi har ya zo ya jawo illan da za su yi yajin aiki a irin wannan hali da muke ciki. In shugaban kasa jajirtacce ne wanda ya san darajar ƙasar da wanda ya san darajar talakokinsa, ba za a da a yi ma ilimi riko sakainan kashi ba. Wannan shekara ta bana zai kawo gurguncewa ilimi a ƙasar nan.
Malaman na yajin aikin ne sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu da gwamnatin ta yi, sai dai dambarwar na zuwa ne daidai lokacin da ɗalibai ke shirin zana jarrabawar zangon ƙarshe na shekara. Muddin gwamnati bata gaggauta ɗaukar matakai ba, taɓarɓarewar ilimi a Kamaru ta sai dai gaba dai gaba dai yani ƙwaryar roro. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da mutuwar mutane 26 sakamakon harin bindiga, watan harin 'yan bindiga a wurin haƙar zinarin da ke jihar Zamfara. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya tabbatar da haka a tattaunawar da suka yi da Bashir Ibrahim Idris. Ga yadda tattaunawar su ta gudana.
Malam Isa Sanusi, da farko ya kuke kallon wannan hari?
To gaskiya wannan hari bai zo mana da mamaki ba, saboda wannan wuri dama ya jima yana fama da hare-haren 'yan bindiga, kuma ba yau aka fara ba, ba jiya ba. Wannan yanki na ɗan gulbi ya sha fama da hare-hare. Mutanen wannan yanki sun fada cikin bala'i na 'yan fashin nan da masu bindiga, barayin daji, suna ɗaiɗaita rayuwarsu da hana su yin noma da ƙwace musu dukiya da yi wa matansu fyaɗe da yi wa 'ya'yansu mata fyaɗe. To wannan ba abun mamaki ba ne, amma abun mamakin shine an yi wannan abun amma babu wanda ma ya mai da hankali a ji me ya faru, wani mataki za a ɗauka a shawo kan lamarin saboda kada ya ƙara faruwa. Domin wannan lamari da ya faru ranar Alhamis ya ƙara cusa tsoro a zukata da rayukan mutanen da ke yankin ɗan gulbi gaba ɗaya.
Rahotanni sun ce su 'yan bindigan da suka kai harin sun bayyana cewa ba a biya su kuɗaɗen da suka saba karɓa domin baiwa su mahaka waɗannan zinare ba.
To, mu dai a binciken da muka yi gaskiya ya zuwa yanzu, domin ko ɗazun nan mun yi magana da wasu da suke wannan yanki, kuma mun tabbatar cewa mutanen da aka binne yanzu har sun kai 26. Amma gaskiya mu ba mu ji wannan ɓangare na wannan labarin ba har yanzu dai muna so mu tantance mu sahihance. Amma mun sani dama 'yan bindigan nan suna zuwa su aza haraji na ko ka biya ko ka mutu a kan mutanen da suke haƙar ma'adinai da ma mutanen gari da manoma da masu arziki da masu yin duk wata sana'a, ana ɗora musu irin wannan haraji. Wato wannan ya nuna cewa baya ga yin abin da suka ga dama ta fuskar tsaro, waɗannan 'yan bindiga suna kuma nuna iko irin na gwamnati, wato su aza haraji kuma su karɓi harajin.
Da yake kuna gudanar da bincike a waɗannan yankuna, yaya rayuwar talakawa take?
To gaskiya rayuwar mutane musamman ma a wannan yanki na ɗan gulbi, ina tabbatar maka akan cewa mutanen wannan yanki wallahi a cikin bala'i suke. Idan abin da ya fi bala'i ma akwai shi, to a cikinsa suke, domin 'yan bindigan nan sun hana su sakat. Akwai garuruwa na gaya maka da dama a yankin ɗan gulbi da ba za ka iya zuwa ba sai da escort. Wasu ma ba za a iya zuwa ba sai mako mako, saboda a rana ɗaya a mako ake samun escort, wato rakiyar jami'an tsaro, sannan ake iya shiga. Sannan kar ka manta cewa wannan escort ɗin ba wai kyauta ba ne, mutane biya suke yi. Gaskiya abun kunya ne, kuma muna fatan cewa wannan abin zai samu gwamnati ta tashi tsaye. Gwamnati ta gaza, ya kamata ta fito ta gaya mutane gaskiya, mu ba za mu iya kare ku ba, ina mafita? Domin ba zai yiwu a ci gaba da zubar da jinin mutane haka kawai ba.
To idan gwamnati ta ce ta gazawa, zai kare mutane?
To dole mutane su zauna ai, domin ran mutum ba abun wasa ba ne. Kuma mu a kullum mun yi imani akan cewa gwamnati gazawar da ta yi ba wai dan ba za ta iya ba ne kawai, dan ba a ɗauki rayuwar mutane da muhimmanci ba ne. Amma idan har ta sa kanta, gwamnatin za ta iya yin wannan aikin.